أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umman duniya mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan wata na azumin Ramadana. Da fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu. To yan uwa dai, har wa yau kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku shawarwari akan auren raki da kuma bayani akan aure daga na ɗaya zuwa na tara, duka mun yi bayani. Sa'annan wanda ya saba kawo muku shawarwari akan burjanku da kuma bayani akan burjanku, saboda kowa ya san burjinsa, ya san wato ainihin wani irin sana'a zai yi, kuma ya san ya kamata ya je neman kuɗi, ya san wace iriyar mace ya kamata ya aura. To insha Allahu rabbi, in ban manta ba, a baya mun yi bayani akan burjin Himlu a namiji, tun daga kan fuskokinsa na ɗaya, na biyu, na uku. Mun kuma yi bayani akan ƙaddarar rayuwa. To su ma sai muga mata ba za mu bar su a baya ba, za mu ɗauka bayani akan burjin macen Himlu, kuma su ma insha Allahu rabbi za mu dinga tafiya gaba ɗaya. Za mu yi bayani akan ta, kuma za mu yi bayani akan fuskoki uku nata. Sannan kuma insha Allahu rabbi bayan nan za mu tafi kai tsaye, za mu yi bayani kuma wato ainihin akan ƙaddarar rayuwarta ita ma insha Allah. To ƴan uwa, mu tafi dai ba ɓata lokaci. Wato ainihin burjin macen Himlu ita ce mai ɗabi'ar nari. Ranar sa'ar ta ita ce Talata. Babbar ranar sa'ar macen Himlu shine Talata. Tauraron da ke ɗauke da shi a ɓangaren hisabi, tana ɗauke da tauraron Morik. A ɓangaren ramli kuma tana ɗauke da tauraron Humra da kuma wato ainihin Kausaji. Macen Himlu mace ce wacce take kaukabin Morik. Sa'annan mace ce fara mai zarazaran idanu, ma'ana daradaran idanu. Sa'annan mace ce mai kyawun karan hanci. Allah ya hore mata kyan karan hanci, in ka ganta za ka ga ta burge ka. Sa'annan mace ce mai limsassun idanuwa, ma'ana kyawawan idanuwa, kuma ta iya kallo. Musamman a ce kallo irin na soyayya da sauransu, to macen Himlu ta iya kallo. Sa'annan mace ce doguwa amma ba can ba. Doguwa ce kamar sai a ce medium tsaka, medium size kenan. Sa'annan kuma mafi yawan 'ya'yanta maza ne. Mafi yawan 'ya'yanta Allah yana bata maza ne. Sa'annan macen Himlu ba a so a bari ta saba da wani al'amari, saboda in ta saba da lamari takan yi wahalan bari. Duk abin ta saba da shi to sai an sha wahala kafin ta bari. Gaskiya, domin in ta saba da abu da wuya ta iya bari. Sa'annan tana cin kuɗin maza sosai. Macen Himlu tana cin kuɗin samari. Kar a ji na ce maza, samari nake nufi. Insha Allah. Kuma za ka ganta fara ce ko wankan tarwaɗa wacce ta karkata zuwa launin jaja ko kuma baƙa, black beauty. Lallai black beauty kenan. Sa'annan tana da wato ainihin ɗan faɗin fuska kaɗan, tana da kuma yawan gashin gira da kuma kyawawan idanu. Mace ce mai ni'imar fuska kuma tana da kyakkyawan fuska. Sa'annan tana da kyan karan hanci kamar yadda na faɗa a baya. Ga ta kuma Allah ya hore mata kaifin basira da fasaha da hikimomi iri-iri. Duk abin da za a yi na basira to za ka ga lallai ita ma gwana ce a wannan ɓangaren. Sa'annan mace ce mai sauran ɗaukan fansa. Duk abin da aka yi mata za ka tana sauran ɗaukan fansa da mai da martani. Sa'annan kuma tana da jiji da kai, ma'ana tana jin kayan filin a ranta haka, tana ɗan jin kanta, ma'ana dai ba ta son a raina ta, ba wai girman kai ba, ba ta son a raina ta, saboda me? Ta san darajar kanta. Shi yasa za ka ga ba ta fiye yawan ƙurawa mutane ido, ta dinga yawan kallon mutane ba. Saboda ita gani take ma in ta haka kamar ajinta ya zube, za a raina ta. Yasa ba ta yawan kallon mutane. Sa'annan kuma tana da saurin yadda da wanda take so. In dai har tana son ka to za ta yarda da kai, za ta iya baka komai da take da shi. Shi yasa kai kuma idan ta yarda da kai to kar ka yarda ka yaudare ta. Saboda su suna da saurin yarda, suna da kyakkyawan zuciya. Sa'annan mace ce da duk wanda ya ganta wato ainihin zai ji ta ɗauke masa hankali, ta burge shi, yana son ta. Kuma shi burjin Himlu yana daga cikin burjai maza. Shi yasa za ka ga macen Himlu tana ɗan kazar-kazar haka. Tana da kazar-kazar macen Himlu.
Wani lokacin za ka ga ma in ta yi wani abun sai ka ga kamar jarumin namiji ne ya yi. Kuma sannan macen Himlu ba ta da kasala, sai dai munƙalabi ne burjin. Zai iya juyawa kuma a kowane hali. Lallai kar ka ji an ce ba ta da kasala, to kuma wani lokacin macen Himlu takan iya juyawa wato ainihin a kowane hali. Hakan nan macen Himlu tana da saurin canza ra'ayi. Tana da saurin canza ra'ayi. Za ta iya tsayawa akan ra'ayi kaza kuma anjima ka ga ta canza, kuma wani lokacin ka ga tana kan wannan ra'ayin kuma ka ga ta canza. Duka ba inda ba a samu, saboda haka burjin ta yake munƙalibi ne. Sa'annan idan kuma wato ainihin idan ta juya wa mutum, in dai kuna mu'amala da macen Himlu ka fuskanci ta canza ra'ayi, to mafi alkhairi kawai ka haƙura da ita. Musamman ma idan aka ce a ɓangaren soyayya ne, to da kaga ta canza ra'ayi, ma'ana ta nuna ba ta son ka, to tun wuri ka tattara kayanka ka san inda dare ya maka. Saboda za ta iya ɗaukan kowane irin mataki a kanka. Wannan ɗabi'anta ne, in ka sani ka san ya za ka zauna da ita ko da matarka ce. Sai dai kuma tana yawan faɗin sirrinta a gurin mutanen da ba sa wani santa. Macen Himlu sai ki dinga yawan ɓoye sirrikanki saboda zama lafiya. Sa'annan mace ce mai cikar haiba da kuma kwarjini da natsuwa. Tana da kwarjini da natsuwa. Akan yi mata sihiri kala-kala, kuma kambun baka yana tasiri a kanta sosai. Kuma ga ta za ka ga manyan mutane suna son sa, suna son ta. Abar so ce sosai a gun manyan mutane. Za ka ga mafi yawa manyan mutane suke aure, amma wasu daga cikinsu, ba duka ba. Tana da kuma rabo sosai a ɓangaren kasuwanci. In ta yi kasuwanci za ka ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba ta rabo sosai. To alhamdulillahi, wannan shine burjin macen Himlu. Sai kuma macen Himlu fuska ta ɗaya insha Allahu rabbi za mu kawo muku. Shine bayaninmu na gaba. Masu buƙatar bincike akan rayuwa domin sanin ya rayuwarsu take ciki, domin kuma sanin wato ainihin me yake tafiya a rayuwa, ko kuma sanin burjinsu, ko bincike akan kasuwanci, ko kuma abin da ya shafi sana'a, saboda mutum ya san irin sana'ar da ya kamata ya yi, ko in zai tafi neman kuɗi ya san garin da ya kamata ya je neman kuɗi. Saboda ba kowa ne, a misali kamar mu ɗauki mai burjin hawa'i, in dai ya ce zai je Kano neman kuɗi, to sai dai kawai ya samu na abinci. Amma in yana son ya je neman kuɗi, to ya tafi Kaduna in ka san burjinka hawa'i ne. Haka in ka san kai nari ne, in ka zo Kano shi ma sai a hankali. In ka tashi sai ka tafi Abuja. To da dai sauransu duka insha Allahu rabbi shi ma za mu kawo garuruwan in Allah ya so ya yarda, in dai kuna bibiyan mu a wannan tasha. To wannan kenan. Masu buƙatar sanin burjinsu saboda su san haka za su yi tuntuɓar mu ta wannan ɓangare. Masu buƙatar sanin musharakan aurensu saboda ka san auren nawa ne ka yi, kuma ka san ya za ku zauna da matarka, ka san me zai tafi a cikin aurenku saboda kiyaye faɗawa daga cikin matsala da aure a zo a rabu, to gwara a ce tun farko already ka sani. To masu buƙatar su ma sanin musharakan aure za su yi tuntuɓar mu a lambar da za mu ajiye da kuma wanda za mu faɗa a gaba. Sa'annan masu buƙatan wato ainihin bincike akan kasuwanci ko sana'a, saboda akwai wanda yake kama sana'ar da bata dace da shi ba da dai sauransu. Sa'annan a taƙaice masu buƙatan zoben burjinsu, akwai wannan zobe mai albarka, yana taimakawa wajen dafa'i da jalabi. Ma'ana in dai mutum yana da wannan zobe a hannunsa, to ba za a masa wani sihiri ya kama shi ba. Sa'annan maganin kambun baka ne, jifa ba zai tasiri a kansa ba da dai sauransu. Kuma sannan mutum zai dinga kwarjini a duk inda ya shiga. Mutum zai dinga kwarjini sosai a idon mutane. Mai aiki ɗaya kenan. Sannan akwai mai aiki biyu na samun promotion da kuma ci gaba a rayuwa da samun ƙarin matsayi akan duk sabgan da mutum yake da izinin Allah. Wannan zobe yana taimakawa ta wannan ɓangaren. Sai kuma na Ismullahi Al'azam mai aiki 100 ba ɗaya, shine mutum zai dinga samun manyan kuɗaɗe wanda baka yi tsammani ba, zai kira ka yi maka alkhairi, sai ka ga wato ainihin kana samun ci gaba daban-daban a rayuwa. Kuma maganin rariyan hannu ne. Idan mutum ya ce yana samun kuɗi bai san ina suke zuwa ba, ko mutum yana samu a rasa ya yake da su, to insha Allahu rabbi idan yayi wannan zobe, to in Allah ya so ya yarda Allah zai daidaita masa arzikinsa, kuma za a zauna lafiya insha Allahu rabbi. Duk abin da ya samu zai dinga siyan kaddara ko kuma ya mallaki wani abu mai muhimmanci. To alhamdulillah, wannan aikin zobe kenan a taƙaice. Masu buƙatar wato ainihin ziyartar mu, muna cikin ƙasar mu Najeriya, birnin Kano. In ka zo birnin Kano, Dala Local Government, ka ce a kawo ka Ɗan Dishi, gidan Malam Sani mai ishiriniya, to insha Allahu rabbi za a kawo ka. Daga nan sai ka kira mu a waya Amma 'yan uwa, kar a zo sai an sanar. Eh, saboda wasu sukan zo ba mu sani ba. Saboda yanayin abubuwa, kar ka zo ka samu muna uzuri ko kuma dai makamancin haka. A lambar da za a tuntuɓe mu ta ɓangaren kira shine 090 21 86 93 10. Sai lambar WhatsApp, duk da yanzu 'yan uwa muna ba da haƙuri akan WhatsApp ɗinmu baya aiki saboda matsalar da muka samu, amma insha Allahu rabbi muna gab da gyarawa. In ma bai gyaru ba, za mu ba ku sabon lamba na WhatsApp insha Allah. Eh, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi, sai kuma mun haɗu a bayani akan burjin macen himlu fuska ta ɗaya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.